Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Shirin da ke waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias. Hukumar da ke ƙididdiga ta NBS a Najeriya ta ce farashin kayayyaki a ƙasar ya ƙara hauhawa a ƙididdigar da ta yi a watan Yunin 2024. A cewar hukumar ta NBS, farashin na kayayyakin ya ƙaru zuwa kashi 34.19. Hukumar ta ce tashin farashin kayayyakin da aka gani na da nasaba da karuwar farashin kayan abinci kamar na man gyaɗa, manja, kifi, rogo, dankali, doya da dai sauransu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta cimma yarjejeniya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa na ɗage haramcin shiga ƙasar ga matafiya 'yan Najeriya daga ranar 15 ga watan Yulin da muke ciki. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a ranar Litinin da yake hira da manema labaran fadar shugaban ƙasa. Mutum 15 a hukumance suka rasa rayukansu yayin da aka kammala jigilar alhazan Najeriya 51,000 zuwa gida daga Makka. Da yake ban kwana da sauran jami'an hukumar alhazan NAHCON a ofishin hukumar a Makka, shugaban hukumar Jalal Ahmad Arabi ya ce hukumar ta fara duba irin kalubalen da aka samu a farko bisa rashin daidaiton canjin naira zuwa dalar Amurka. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa sababbin sarakuna masu daraja ta biyu a masarautun Ƙaraye, Rano da kuma Gaya. Bayan shafe kwanaki 20 a hannun 'yan bindiga, Hajiya Hauwa'u Adamu, mahaifiyar mawakin Najeriya Dauda Kahutu Rarara da aka fi sani da Rarara, ta samu kuɓuta da saduwa da ɗanta. Rarara ne ya sanar da haka a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Instagram ranar Laraba da safe. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa ta yi gyara akan dokar kasafin kuɗin bana da ta harkokin kuɗaɗe ta bara ta hanyar ƙara naira tiriliyan 6 da biliyan 200. Buƙatar shugaba Tinubu na kunshe ne a cikin wasikar da ya aike wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, wacce aka karanta a zauren majalisar a ranar Laraba. A ranar Larabar ne kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta sanar da cire Sanata Ali Ndume daga kan mukaminsa. Sanata Tahir Monguno mai wakiltar arewacin jihar Borno, wanda shine shugaban kwamitin kula da ɓangarorin shari'a, yancin ɗan adam da kuma dokoki, ya maye gurbin Sanata Ali Ndume mai wakiltar kudancin jihar Borno a matsayin mai sawatarwa a Majalisar Dattawan Najeriya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya da shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago sun amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Najeriya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce gwamnatin tarayya da shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago sun amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Najeriya. Ministan ya ce an cimma wannan matsaya ne yayin wata ganawa tsakanin shugaban Najeriya Bola Tinubu da shugabannin ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC a Abuja a ranar Alhamis. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ba da sanarwar rage farashin man fetur da na diesel da nufin rage wa al'umma raɗaɗin tsadar rayuwa, matakin da tuni 'yan ƙasa suka fara nuna farin ciki a kansa, ko da yake wasu na kwatanta abin a matsayin yunkurin cimma wata manufar siyasa. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya sa a gudanar da bincike kan wani bidiyo da ya nuna wasu jami'an tsaro suna zane wani mutum mai suna Ɗan Bilki Komanda bayan da suka zarge shi da laifin sukar gwamnan. Katsewar intanet a sassan duniya ta haifar da tarnaki inda aka dakatar da tashin jirage. Ayyukan bankuna suka tsaya yayin da wasu aikace-aikacen asibitoci ma suka tsaya cik. Kamfanin CrowdStrike mai tsaron yanar gizo a ranar Juma'a ya ce ba batu ne na tsaro da ya shafi kutse ba. Kazalika matsalar ta shafa har da wasu kafafen yaɗa labarai waɗanda suka kasa wasa shirye-shiryensu. Labarun makon kenan. A madadin duk wanda suka dafa muku kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya. Wassalam.